Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, kashi na 16, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda suka tsaya. Suka ga an buɗe gidan, suka juya da sauri, sai ga Firiti ta fito. Mujahid ya tada motarsa ya bar wajen da sauri. Anisa ta kasa daina kallon Firiti. Har suka isa gida Mujahid bai ce mata komai ba. Ya shiga ɗakinsa, ita ma ta shiga ɗaki jikinta a sanyaye. Har kusan ƙarfe 11 bai neme ta ba bare ya bata abin da ya siyo musu. Jikinta a sanye ta sauko downstairs ne yana zaune yana danna laptop. Ya ɗago kansa yana kallon ta. Ta kasa ƙarasawa cikin falon, can ta juya za ta koma sama ya kira ta. Ta juya, hawaye ya cika idonta, tana kallonsa ya ce, "Zo ƙanwata." Ta ƙarasa gabansa ta ya zaunar da ita ya ce, "Baki bacci ba?" Bata ce komai ba, ya rungumo ta a hankali ya ce, "I'm sorry ƙanwata, amma ba na so kina min zancen wani namiji a gabana." Ta gyaɗa masa kai, ya share hawayen idonta yana murmushi. A haka suka zauna tare a falon, ita tana kallon shi, shi kuwa hankalinsa yana kan na'urar gaban shi. Ƙarfe 1 saura ya gama abin da zai yi, ya kalli Anisa da tun 12 ta yi bacci, ya shiga tashinta a hankali. Ta buɗe ido tana kallon shi ne ya miƙe tsaye ya kamo hannunta ya ce, "Zo mu je ki kwanta ƙanwata." Binsa kawai don take yi don bacci ne a idonta har lokacin. Suka hau sama, ya buɗe ɗakin da take suka shiga ya kwantar da ita. Ya ja mata bargo ya raɗa mata good night a kunne, sannan ya kashe esin ɗakin don garin ba laifi akwai sanyi. Ya kashe wutar ɗakin ya fita, ya ja mata ƙofa ya shiga nasa ɗakin. Washegari ya kama ranar Juma'a da ya ce ma Haidar zai zo, sai ya tsinci kansa da kasa zuwa gun aminin nashi. Anisa ta ce, "Yayana, ba ka ce za ka fita ba yau?" Ya juya yana kallon ta ya kasa ce mata komai. Ta ce, "Ko kun gama kes ɗin wannan abokin naka da ka ce min ya sace yarinya?" Bai ce mata komai ba, ya kau da kansa ya shiga danna wayarsa. Mujahid ya miƙe yana kallon Anisa ya ce, "Sai na dawo ƙanwata." Ta bi shi da kallo har ya fita daga falon. Tana jin tashin motarsa ne ta fashe da kuka don a tunaninta laifi ta yi masa. 11 saura Mujahid ya isa prison ɗin. Yau ma kamar jiya bai sha wahalar ganin Haidar ba. Haidar ya murmushi ganinsa ya ce, "Na yi zaton ba za ka zo ba." Mujahid ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ni na isa, yaushe ma za a sake zama a kotu?" Haidar ya ce, "Nan da sati ɗaya, in baka adres ɗin gidan su yarinyar yanzu?" Mujahid ya ce, "A'a, ba sai ka bani ba. Kar ka damu, ba za ka wuce sati a nan ba. Yanzu dai ka amsa min duk tambayoyin da zan maka." Nan dai Mujahid ya tattaro bayanai da ya kamata ya yi sallama da Haidar. Haidar ya ce, "Da wuri haka?" Mujahid ya murmushi ya ce, "Ba na son na yi missing ɗin Juma'a." Haidar ya ce, "Gaskiya ne, amma kai ko ɗan irin fruit ɗin nan ma ba za ka zo ka siyo wa mutum ba ko? Hajiya ta daina kawo min, hasali ma haushina take ji." Mujahid ya yi dariya ya ce, "Ni testing ɗin nan da za a ce sai mutum ya yi ne ke ƙona min rai, but amma nan gaba idan zan dawo sai na kawo maka ko?"
A nan dai ya yi masa sallama ya tafi. Ƙarfe 2 Mujahid ya koma gida. Babu kowa falon sai ƙamshi da ke tashi. Ya haura sama ya shiga ɗakinsa ya wanka. Sannan ya sa ƙananan kaya ya fito ya yi sallama ya buɗe ɗakin da Anisa take. Babu kowa a ciki. Ya sauko ya hanyar kicin, nan ma bai ga kowa ba. Ya fara kalle-kallen falon ya fita da sauri ya gun mai gadi ya ce, "Yarinyar nan ta fita ne?" Mai gadi ya ce, "A'a, tana ciki. Duk yau ma ni ban ganta ba." Mujahid ya koma ciki ya shiga neman ta ko ina amma bai ganta ba. Mamaki ya cika shi ya fita ya hanyar gadin, tana zaune tana karatun Nobel. Ya sauke ajiyar zuciya yana kallon ta, ya juya da sauri tana kallon shi ta ce, "Sannu da dawowa." Ya yi murmushi ya ce, "Kin bani wahala, kin san ina ta neman ki ƙanwata." Ita ma ta yi murmushin ta ce, "Na gaji da zama cikin gidan ni kaɗai ne." Ya ce, "Gaskiya ne, zo ki ga wani abu." Ta miƙe tsaye tana cikin kallonsa ta ce, "Me zan gani?" Ya kamo hannunta. Za su bar gadin ɗin ta dawo da sauri ta ce, "Yauwa yayana, kai ne daga weight ɗin can? Kai ne kake ɗaga weight ɗin can?" Ta faɗa tana nuna mai inda weight ɗin suke. Ya murmushi ya ce, "Ke ce." Ta zaro ido ta ce, "Kai amma kana ƙoƙari wallahi." Ya ce, "In kika yi wasa ba sai na ɗaga ki da hannu ɗaya ba ma." Ta yi dariya ta ce, "Za ka iya da gaske?" Ba ta ankara ba ta ji hannunsa ɗaya a cikinta. Ya ɗaga ta sama ta fasa ihu a tsorace, hakan ya sa ta kusa faɗuwa. Ya rungumo ta da sauri suka faɗa ƙasa. A tsorace ta ce, "Wayyo Allah na." Ya dinga dariya ya ce, "Ko na saki ne?" Ta ce, "A'a, don Allah ka yi haƙuri." Ya miƙe tsaye ya ɗaga ta sama da hannu biyu sannan ya sauke ta ƙasa. A lokacin jikinta rawa yake yi. Yana dariya ya ja ta zuwa gun weight ɗin. Ya ɗaga sa da hannu ɗaya ya ce, "Zo ki karɓa na gani." Ta juya da sauri ta ce, "Ni ba ruwana." Ya bi ta yana dariya suka shiga gidan ta ce, "Yayana na yi maka girki." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Allah." Ya ja ta suka yi dining ɗin, ya ga lafiyayyen jollof ne ta yi masa. Ya ce, "Wow ƙanwata, na gode." A tare suka ci abincin suka dawo falo ya fara danne-dannen laptop, ta tsira masa ido tana kallon shi. Ya ɗago kansa ya ce, "Ya dai wannan kallon fa ƙanwata?" Ta yi murmushi ta ce, "Saboda kana ɗaga weight shi ya sa ƙwanjinka ya ciko haka?" Ya yi murmushi bai ce mata komai ba. Ta ce, "Amma kana da ƙarfi sosai." Ya kalle ta ya ce, "Zo ki ji." Ta miƙe ta ce, "Na ƙi." Ta haye sama da sauri. Ya dariya ya ce, "Da kin gane kuranki." Washe gari da yamma Mujahid ya tilasta mata ta shirya suka fita zuwa shopping don cewa ta yi da ba za ta ba. Sai da ta kusa gama siyayyar da za ta yi suka ci karo da wani ƙaton mutum. Biskin ɗin da ta ɗauka ya faɗi, shi ma abin hannunsa ya faɗi. Ta durƙusa da sauri. Ta durƙusa da ƙarfi ta ɗauki nata sannan ta ɗauko masa nashi. Ta miƙe tsaye ta miƙa masa. Ya ce, "Ki yi haƙuri fa." Ta ce, "A'a, ba komai." Har ya juya ya sake juyowa da sauri yana kallon ta, ta ɗauke kanta da sauri ta ci gaba da ɗaukan abin da take. Ta ji mutumin a hankali ya ce, "Bala." Wani mutum ya ƙaraso da sauri ya ce, "Ya dai?" Ta ga duk sun tsaya suna kallon ta ido a zazzare. Ta tsorata sosai ta ja trolley ɗinta. Ta je ta sami Mujahid da ke zaune yana duba newspaper. Yana ganin ta ya ce, "Ba dai har kin gama ba ƙanwata?" Ta gyaɗa masa kai da sauri kamar munafuka. "Allah na gama yayana." Ya ce, "A'a dai ƙanwata, ki ɗauki abin da yake so." Kamar za ta yi kuka ta ce, "A'a, ni na ce maka na gama." Ya ɗaga kafaɗa ya ja trolley ɗin zuwa inda za su biya kuɗi. Anisa ta ɗan waiga ta ga leƙo ta suke, suna ganin ta juyo suka ɗauke kansu. Da sauri Bala ya ce, "Kan uban nan, wallahi ita ce Sallau." Ya fito da hotonta a aljihunsa ya nuna wa Sallau, ya yi dariya ya ce, "Ba ƙaramin farin ciki Hajiya za ta yi ba yau, miliyan 5 cash." Anisa a tsorace ta yi bayan Mujahid ya ce, "Ya dai ƙanwata?" Ta girgiza masa kai kawai. Ya gama biyan kuɗin aka zuba musu kayan a boot ya buɗe mota. Ya shiga, shi ma ya shiga suka bar wajen.
Biyo su Anisa ta ga mutanen sun yi a motarsu, ta yi mugun tsorata, amma bata ce wa Mujahid ɗin da ke mata surutu komai ba. Suna isa gida ta ga sun canja hanya, hakan ya sa hankalinta ya kwanta. Mujahid yana gama fakin Anisa ta buɗe mota za ta shiga gidan. Mujahid ya ce, "Sho, waye zai ɗaukan miki kayan nan ƙanwata?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ni na gaji," sannan ta shige gida. Ya murmushi ya shiga fiffito da kayan yana shiga da su. Mai gadi ya zo ya taimaka masa suka shiga da dukkan kayan. A tsakiyar falo ya dire kayan, sannan ya haura sama ya buɗe ƙofar ɗakinta ya shiga. Tana kwance ta ƙudundune cikin bargo har lokacin zuciyarta ya kasa nutsuwa. Ya ƙaraso kusa da ita da sauri ya zauna ya cire bargon da ya ce, "Ya dai ƙanwata, me ya faru?" A hankali ta ce, "Kaina ke ciwo." Ya ɗago ta ya ɗaura hannu a kan nata da damuwa ya ce, "Subhanallah, tun yaushe ƙanwata baki gaya min ba?" Ta girgiza masa kai ta ce ba komai. Ya kwantar da ita a kan faffaɗan ƙirjin shi ya ce, "Sorry ƙanwata, zo ki ci abinci ki sha magani." Ba ta yi masa musu ba ya ɗago ta suka bar ɗakin suka sauko downstairs, ya haɗa mata tea ya ba ta ta sha, sannan ya ɗauko magani ya ba ta ta sha da ƙyar, daga nan bacci ya ɗauke ta a falon. Ba ita ta farka ba sai kusan ƙarfe 6, yana zaune gefenta yana kallon American film. Ta miƙe ta zauna, ya riƙo ta ya ce, "Ya jikin ƙanwata?" Ta harare shi ta ce, "Baka kai kayan can ɗaki ba?" Ya juya yana kallon kayan shopping ɗin da ya yi mata. Baki buɗe ya ce, "Iye, ni ne ma zan kai miki ɗaki ko?" Ta ce, "Eh mana." Ya fusgo ta yana dariya ya ce, "Ke ɗin nan ko ƙanwata?" Kan ya daina dariya, kan ya daina ciwo ko? Ta gyaɗa masa kai. Ya jawo ledar firij ya ce, "To ga shi nan na siyo miki." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode yayana." Ya gyaɗa mata kai yana kallon ta. Ta miƙe ta je kicin ta ɗauko plate ta juye don an yi slice ɗinsu, sannan ta fara sha. Ta ɗaga kai ta ga kallonta yake yi, "Za ka sha ne?" Ya gyaɗa mata kai ta ce, "To buɗe bakin." Ya buɗe, ta ɗauki kankana kamar za ta kai bakinsa ta saka a nata bakin. Ya zaro ido yana kallon ta, ta dinga dariya ta ce, "Sorry, buɗe to na baka." Tana ɗaukan fruit ɗin kuma ta yi kamar za ta kai bakinsa ta tura a nata bakin. Ya fusgo ta ya ɗaura goshinsa a kan nata ya ce, "Fito da shi." Da sauri ta fito da shi, ya sa baki ya karɓe kankana haɗe da kiss. A tare suka shanye fruit ɗin, ya ce ta je ta yi sallah, shi zai wuce masallaci. Ko da ya dawo tana wanke-wanke a kicin, ya shiga kicin ɗin. Ya jingina jikin ƙofa ya ce, "Ƙanwata, gobe ki shirya za mu je gun abokina." Da sauri ta katse shi ta ce, "Wanda ya sace yarinya?" Ya kau da kansa ya ce, "Bai sace yarinya ba, sharri aka yi masa." Ta ce, "A'a, ni ba ruwana, tsoro nake ji, babu inda za ni." Ya shiru yana kallon ta, ganin haka ne ya sa ta marairaice ta ce, "To yi haƙuri yayana, zan je." Ya ƙirƙiro mata murmushi ba tare da ya ce komai ba ya bar kicin ɗin. Suna zaune a falo kusan ƙarfe 10, ya jingina da ita jikinsa tana kallo, shi kuwa yana ta rubuce-rubuce kan center table, laptop a kunne a gaban shi. Ya juya yana kallon Anisa ya ce, "Ƙanwata, bacci kike ji, ki je ki kwanta, gobe da wuri za mu fita." Ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ba bacci nake ji ba." Bai sake ce mata komai ba ya ci gaba da abin da yake. Kamar minti 5 ya sake juyowa ya ga idonta a lumshe, ya shafi fuskarta a hankali ya ce, "Na ce ki je ki kwanta." Anisa ta buɗe ido da sauri ta ce, "Ni na ce maka ba bacci nake ba." Ya gyaɗa kai ya yi kwafa ya ce, "Yarinya, kika min bacci a nan, barin ki zan yi, idan na gama abin da zan yi na je na kwanta." Cikin muryar bacci ta ce, "Ko dai kai za ka yi baccin a nan na barka na je na kwanta." Ya yi murmushi bai sake ce mata komai ba, sai dai har lokacin tana jingine jikinsa. Ya waigo ya ga ta yi bacci, ya murmushi ya gama abin da zai yi ya kwashe na'urar gabansa ya miƙe tsaye. Zai ɗaga ta sama ta buɗe ido da sauri ta ce, "Wayyo."
Ya yi dariya ya ce, ai da sai dai ki ji na ɗauke ki na kai ki ɗaki. Ta galla masa harara ta miƙe ta hanyar stairs ya ce, ba sai da safe ba tare da ta kalle shi ba ta ce e. Ta haye sama ta afka ɗaki. Ya yi murmushi ya kashe kayan wutar falon ya wuce ɗakinsa shi ma. Anisa na shiga ɗaki ta shiga bathroom ne ta yi wanka don ba ta yi ba. Kusan minti 20 ta tana wanka sannan ta fito ɗaure da towel tana ƙoƙarin ɗauko kayan da za ta sa. Ta ji taku a hankali a stairs. Ta ci gaba da abin da take yi ba ta ankara ba ta ji an buɗe ƙofar ɗakinta a hankali. Ta juya da sauri za ta shige bathroom don a tunaninta Mujahid ne. Ta ji an ce ke? Ta juyo a tsorace jin baƙon murya ta ga mai magana. Mutanen ɗazu ne na supermarket ta zaro ido a gigice za ta fasa ihu. Ɗayan ya nuna mata bindiga. A hankali ya ce kina buɗe baki zan harbi kanki yarinya. Ta toshe bakinta jikinta ya ɗau rawa ta ji ƙafarta ya kasa ɗaukar ta. Ta silale ƙasa a hankali hawaye na bin kuncinta. Bala ya ƙaraso kusa da ita ya tsuguna yana kallon jikinta ya ce, haɗin kai kawai za ki bani. Sallau ya ce kai me haka da Allah harbe ta mu fice daga nan haɗin kan me. Bala ya galla masa harara ya ce in ga santaleliyar budurwa haka na kashe ta ba tare da. Yana faɗa haka ya ɗaura hannu a kan cinyarta yana shafawa yana murmushi ya ce ban san ki bar duniyan nan a wahala 'yar budurwa. Ba na son kwarmato kawai ki bani haɗin kai. Cikin raɗa yake mata maganar Sallau ya yi tsaki ya ce ai sai ka yi sauri mu bar nan ko? Anisa ta girgiza kai a tsorace tana hawaye. Don Allah don Annabi don darajar iyayenku ku yi haƙuri ku rufa min asiri ni ban san me na muku ba. Bala na ‘yar dariyar mugunta murya ƙasa-ƙasa ya ce baki mana komai ba ‘yan mata ai ko mu kawai aka yi mu kashe ki. Ya matso kusa da ita yana mata kallon sha'awa ya ce ni kuma ba zan iya kashe kyakkyawar bebi kamar ki ba ba tare da na ji daɗin ki ba. Ta miƙe tsaye da sauri har lokacin hannuwanta na bakinta ta hanyar bathroom ya saurin fusgota da ƙarfi yana huci ya ce ke yarinya ki bani haɗin kai kar na murɗe wuyanki a nan. Ya fara ƙoƙarin cire towel ɗin jikinta ta riƙe towel ɗin da ƙarfi tana kuka ta ce don Allah ka yi haƙuri. Toshe bakinta yana huci ya ce ke fa na ce miki mu ba ma son kwarmato. Ta girgiza masa kai tana hawaye ta ce gwara kawai ku kashe ni. Sallau ya ce da Allah ka bani bindiga idan ba za ka yi abin da ya kawo mu ba. Wannan ai ɓata mana lokaci kawai kake. Bala ai ɓata lokacinmu kawai kake a nan. Bala ya watsa masa wani kallon harara sannan ya fusge towel ɗin jikinta a fusace. Tana ganin haka bata san lokacin da ta ƙwala wani ihu a gigice ba da ya razana su gaba ɗaya. Lokaci ɗaya kuma ta sulale wajen sumammiya. Sallau da ke bakin ƙofa a lokacin ya ce harbe ta mu fice, Bala harbe ta mu fice. Daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin Mujahid ya shigo. Bala ya nuna masa bindiga da sauri ya ce kana ƙarasowa nan zan harbe kanka. Mujahid ya ɗaga hannu sama a hankali yana kallon su da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Sallau na da tashi bindigar babu komai a ciki ya shiga kallon bindigar a ɗan tsorace yana kallon Mujahid da ke kallonsa hannunsa a sama. Dabara ta faɗo masa ya waske ya nuna ma Anisa bindigar yana matsawa kusa da Mujahid kamar akwai bullet a ciki. Mujahid ya ƙaraso cikin ɗakin a hankali har lokacin hannunsa na sama. Ya ce me kuke buƙata daga gare ni? Cikin tsawa Bala na saitin bindigar hannunsa ya ce kana ƙara taku ɗaya zan harbe ka, ka tsaya daga inda kake. Mujahid ya tsaya daidai kusa da dressing mirror. Cikin ɗaga murya Sallau ya ce ka kwanta ƙasa kar na harbe ka, kar kuma ka ɗago kanka. Mujahid ya sauke hannunsa a hankali kamar zai kwanta kamar yadda Sallau ya ce. Yana durƙusawa ya suri kwalbar humra da ke gaban madubin. Da sauri cikin sakan da bai wuce 6 ba ya jefi Bala da shi. Tas kake ji daidai goshin Bala kwalbar ya tarwatse.
Sai ga jini kamar famfo. Bala ya fasa ihu ya dafe kai yana neman faɗuwa, tuni jini ya ɓata masa fuska. Mujahid bai wani ɓata lokaci ba ya isa kusa da shi da sauri ya murɗe hannunsa ya karɓe bindigar ya nuna Sallau da shi. Sallau da ya shiga karkarwa a tsorace ya nuna ma Anisa da ke kwance a sume wajen farkon fankon bindigarsa. Mujahid ya yi murmushin mugunta ya ƙaraso kusa da shi. Sallau ya yi ƙarfin halin cewa, "Kana matsowa ina harbe ta wallahi." Mujahid ya buga masa bindigar da ƙarfi a ka ya ce, "Harbe ta." Sallau ya saki bindigar jikinsa ya ɗau ɓari. Tun shigowar Mujahid da reaction ɗin Sallau ya gane ba komai a cikin bindigar hannunsa. Ya shaƙe Sallau da ƙarfi ya buga sa da bango. Bala na ganin haka ya fara ƙoƙarin guduwa daga ɗakin. Mujahid ya sa ƙafa ya kwashe shi sannan ya rufe ƙofar ɗakin. Duk sai da ya sumar da su kamar yadda suka sumar da Anisa, don dukan fitar hankali ya yi musu. Sai da ya gama da su sannan ya durƙushe a gaban Anisa, da sauri ya ɗago ta yana kiran sunanta. Wayarsa ya ɗauka da sauri ya kira wani abokinsa likita ya ce yana buƙatar sa da gaggawa. Ko minti 10 bai cika ba dakto ɗin ya shigo gidan don ba su da wani nisa. Mujahid ya ce ya hayo sama ya shigo ɗakin bebi. Likita na buɗe ɗakin ya kasa shiga, ya tsaya daga bakin ƙofa baki buɗe. Ya firfito da idanu ya ƙare ma ɗakin kallo. Mujahid da ke rungume da Anisa lokacin ya ce, "Da Allah ka shigo, ka tsaya daga bakin ƙofa." Likitan ya ce, "Me haka nake gani, Mujahid?" Mujahid ya tsaki a fusace ya ce, "Ni ka zo ka duba min yarinyar nan, Aminu." Da kyar daktan ya shiga ɗakin ya tsallaka su Bala ya ƙaraso kusa da Mujahid da sauri ya ce, "Wace ce kuma, Mujahid? Me ya faru? Su waye a kwance a nan?" Mujahid ya ce, "Ka duba min ita tukunna." Aminu ya shiga dudduba Anisa yana kallon Mujahid ya ce, "Ai suma ta yi." Mujahid ya ɗaga ta ya ɗaura a kan gado yana kallon Aminu ya ce, "Ai sai ka farfaɗo da ita, ka tsaya kana kallon ta." Likitan ya ce, "To ina kayan aikin da zan duba ta?" Mujahid ya harare shi ya ce, "Dole sai da kayan aiki? Kawai ka duba min ita, malam." Aminu ya girgiza kai yana ƙare masu Bala da ke kwance shame-shame a tsakar ɗakin kallo. Ya ƙarasa kusa da Anisa ya ƙara dubanta sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka yallaɓai, tsorata ce kawai ta yi, ba wani abu ba, ba su taɓa ta ba ina ga. Wai 'yan fashi ne waɗannan ko kuwa?" Mujahid ya ce oho, sannan ya ciro wayarsa ya kira wani abokinsa ɗan sanda. Ya yi masa bayanin abin da ya faru. Da yake ɗan sandan babba ne ya ce, "To ga su nan zuwa." Ya katse wayar yana kallon Aminu ya ce, "Don Allah ka je gida ka ɗauko abin duba da sauran allurori ka farfaɗo min da yarinyar nan, Aminu." Aminu ya dariya ya ce, "Asibiti ma gaba ɗaya zan ɗauko." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin ya ce, "Ina zuwa." Mujahid ya bi bayansa ya ce, "Ni ban ma je na duba mai gadin nan ba." Suna fita suka tura ɗakin mai gadi suka tarar da shi a kwance an zuba masa koken. Da sauri Mujahid ya kullo ɗakin kar shi ma ya shaƙa ya ce, "Allah sarki." Ya bubbuɗe windows ɗin ɗakin don warin ya fita sannan ya koma ciki. Bayan fitar Aminu da kamar minti 15, 'yan sanda suka shigo gidan suka shiga yi wa Mujahid tambayoyi ya ce, "Ni fa ban san ko su waye ba." Nan dai ya yi musu bayanin abin da ya shigo ɗakin ya tarar. Ya yi defending ɗin kansa kuma suka kwashe su Bala da bindigoginsu suka saka cikin motarsu. Mujahid ya ce musu gobe zai zo station ɗin sannan suka wuce barin gidan. Barinsu gidan Aminu ya dawo ya mata allurori sannan ya taimaki Mujahid suka gyara ɗakin. Bayan kamar minti 20 ya duba ta ya ce, "Ka ga yanzu bacci take, amma a kowane lokaci za ta iya farkawa, ga magunguna nan ka bata, idan ta tashi ni zan koma gida." Mujahid ya ce, "Haba dai, yanzu lokaci ya ƙure, ka bari gobe mana." Aminu ya ce, "Ai babu komai, da mota nake." Mujahid ya rako shi waje ya nuna masa mai gadi shi ma ya masa allura sannan ya ce, "Ka bar ƙofar ɗakin a buɗe, gobe zai dawo hayyacinsa." Shi kuma Mujahid ya ce okay sannan ya raka shi ya shiga mota.
Ya dawo ciki ya kulle gidan yana mamakin me ya hana mai gadi kulle gidan da wuri. Bai san tun ƙarfe 9 su Bala suke laɓe a unguwar ba. Suna ganin mai gadi ya fito suka shaƙa masa koken ɗin suka shiga da shi ɗakinsa suka kulle sannan suka fita daga gidan. Suka rufo gate ɗin sai yanzun nan suka shigo. Mujahid na koma ɗakin ya yaye bargon da ya lulluɓe Anisa da ya tsira mata ido yana kallonta. Daga ita sai inner waist ɗinta. Tausayi ya cika shi ya rumtsa ido ya rufe ta ya koma gefen gado ya zauna. Ya dafe kanshi yana zaune wajen. Har kusan ƙarfe 1 ya ga tana motsi. Ya juya da sauri yana kallon ta a hankali ta buɗe ido tana ƙare ma ɗakin kallo. Lokaci ɗaya ta fasa ihu ya miƙe da sauri ya ƙarasa gabanta ya riƙe ta ya ce, "Menene ƙanwata?" Ta fashe da kuka tana ƙoƙarin miƙewa zaune ya riƙo ta ya ce, "Haba Anisa, ni ne fa yayanki." Ta ƙanƙame shi tana kuka ta ce, "Na shiga uku yayana." Ya rufe bakinta da sauri ya ce, "Sun miki wani abu ne ƙanwata?" Kuka kawai take kamar ranta zai fita bata ce masa komai ba. Hankalin Mujahid ya tashi ya ce, "Haba ƙanwata, ki min magana mana. Sun miki wani abu ne?" Ta girgiza masa kai da ƙyar tana kuka ta ce, "Wai kashe ni suka zo yi." Ya rungumo ta da sauri ya ce, "Babu wanda zai kashe min ke ƙanwata sai lokacin ki yayi. Ba na son ki sake wannan kukan." Gyaɗa masa kai kawai take yi tana hawaye ta ce, ya ce, "Za ki sha tea na baki maganinki?" Ta girgiza masa kai da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "To ina ne yake miki ciwo yanzu ƙanwata?" Ba ta ce masa komai ba sai ajiyar zuciya da ta take. Yanzu ya sake tambayar ta, ta girgiza masa kai ta ce ba ko ina. Ya ɗago kanta yana kallon ta ya ce, "Ki kwanta kin ji ƙanwata." Ta ƙanƙame shi ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ni ba zan kwana cikin ɗakin nan ba, tsoro nake ji. Don Allah kar ka tafi ka bar ni." Ya ce, "Haba ƙanwata, addu'a fa za ki yi ki kwanta. Ba za su sake dawowa ba, na sa an tafi da su station." Cikin kuka ta ce, "Wallahi tsoro nake ji, ka kai ni gun Amina." Mujahid ya rasa me zai ce mata ya shiru yana kallon ta a hankali ta ce, "Yayana kar ka tafi ka bar ni don Allah, ina roƙonka." Ya ce, "To na ji, ki kwanciyarki a kan gado, ni sai na kwanta a ƙasa." Ta riƙe shi ta ce, "A'a, wucewa za ka yi ka bar ni." A hankali ya ce, "Shekarar ki nawa Anisa?" Ta goge fuskarta ta ce 16. Ya miƙe tsaye ta riƙo shi da sauri tana kuka ta ce, "Yayana wucewa za ka yi." Ya girgiza mata kai ya ce, "Kaya zan ɗauko miki ki sa." Ita ma ta miƙe da sauri ta bi shi ya juya yana kallonta bai ce komai ba. Ya fito mata da wani gown mara nauyi ya miƙa mata. Tana riƙe da shi duk don kar ya fita ya bar ta. Ta sa rigan ya koma kan gadon tana kuka tana biye da shi a baya ya kwanta da ita ta riƙo hannunsa tana sabon kuka. Har wani rawa jikinta yake ta ce, "Wucewa za ka yi ka bar ni yayana." Ya girgiza mata kai ya kwanta daga ɗaya side ɗin ya ce, "Ki yi baccinki, babu inda za ni, kin ga na kwanta." Gyaɗa masa kai ta yi ta matso kusa da shi a hankali ta kwanta ta yi lamo a bayan shi tana sauke ajiyar zuciya. Ya juyo yana kallon ta da ƙyar ya ce, "Kin ga Anisa, idan ba za ki kwanta a can ba to ni zan tashi na bar miki ɗakin." Anisa ta girgiza masa kai da sauri ta ce, "A'a, kar ka tafi ka bar ni." A hankali ya ce, "To koma can." Ta koma inda ya nuna mata. Tana hawaye ta kwanta. Ya juya mata baya. Mujahid ya kasa bacci kuma bai sake juyawa ba bare ya kalli inda take. A hankali ya ji tana murginowa kusa da shi ta yi lamo a bayan shi. Ya rintsa idonsa bai dai ce mata komai ba har bayan kusan minti 30 sannan ya juyo a hankali yana kallonta. Ta takure kanta amma bacci take ya miƙe zaune a hankali kar ta tashi. Ya kusa minti 5 a zaunen daga bisani ya miƙe ya shige bathroom daidai lokacin da agogon ɗakin ya kaɗa ƙarfe 2. Ya ɗauro alwala ya fito ya ɗauki dadduma ya shimfiɗa ya fara sallah. Ya kai kusan minti 15 yana sallah Anisa ta farka a tsorace ta miƙe zaune. Cikin kuka ta ce, "Na shiga uku yayana, ina kake?"
Ta shiru, hankalinta ya kwanta ganinsa yana sallah, ta bar kan gadon ta dawo gefensa da sauri ta zauna. Can dai ganin bai gama sallah ba gama sallah zai yi ba, ta tashi ta shiga bathroom ta wage ƙofar yanda za ta dinga ganinsa. Da kyau ta yi alwala ta fito ta ɗauki hijabinta ta fara bin sa sallar ita ma. Daga ƙarshe gajiya ta yi da bin sa ta sallame ta kwanta a kan dadduma, bayan nan bacci ya kuma ɗauke ta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.